Jahilci a ɓangaren kaɗaita Allah ba uzuri ba ne, saboda Allah ba mu awa 24, duk kacaniyar da za mu yi a duniya, mu san lahira ya fi muhimmanci. Shi yasa a yanzu an shagalta da al'amarin duniya, wanda suka damu su san addini su bauta Allah sun yi karanci. Ana shikan jahilci, ana zaman auren jahilci, ana komen jahilci, ana mu'amalar jahilci, har musulmi ya gagara gane cewa wai addini ya karantar da komai. Akwai musulman da jahilci ya sa ba su san cewa musulunci ya karantar da kasuwanci ba. Shi yana ga a kasuwa babu musulunci. Akwai wanda a yanzu ba su san wai zaman aure addini ba ne. Akwai wanda kai tsaye ce shi fa harkan aure bai so a shigo mar da addini, shi fa maganar addini bai ba. Akwai waɗanda suke siyasa ba su san musulunci ya karantar da siyasa ba saboda jahilci. Ita kalmar siyasar Larabci ne, a hadisi aka fara saninta: kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Ita kanta kalmar siyasa din ba Hausa bace. So da haka babu wata siyasar duniya da ba a Qur'ani da sunna take ba. Duk siyasar da take wajen Qur'ani da sunna, wallahi sunanta bata ne da halaka ne. Shi musulmi baya yin abin da babu addini a ciki. Don haka aurenka akwai addini, kasuwancinka akwai addini, zaman ofis ɗinka akwai addini, siyasarka akwai addini, tafiye-tafiyenka akwai addini, komai za ka yi akwai addini. So amma jahilci ya sa wani bai gane addini ya karantar ba. Mutane ba sani ba fa akwai takardun a siyasar shari'iyya. Ita siyasa a mahangar shari'a an rubuta sama da shekara 800, kuma Ƙur'ani ya karantar da siyasa ga ayoyi da dama. Amma musulmi yana sallah sai ce wai kar a yi maganan ma siyasa a musulunci. Wa ya gaya maka? Ai ba addini ba ne, addinin shi ya karantar da ita. Duk al'amarin da aka cire addini a ciki, in dai kai musulmi ka neman aljanna, ka ce to ba ruwanmu da shi. In kwa mutum ya ce bai buƙatar musulmai su yi magana a kai ko su ba da fatawa, to shikenan, sai dai ɗayan biyu: ko ya haƙura da siyasar ko da addinin. Amma in dai musulmi yake, to dole ya saurara ya ji yaya Allah ya ce ake yin ta. Dole ya tsaya ya ji yaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi bayanin yaya ake yin ta. Wannan shine ka'ida na addini. Ba uzuri ba ne mu riƙa maganganu na jahilci. A aurenka dole ka amince akwai addini. In auren ya samu tangarɗa, baka zuwa asibiti wajen wani consultant, baka kuskura ka tafi wani office ka je ka samu wani political scientist, baka yi. Ina kake zuwa? Masallaci kake zuwa ka samu akar makalla, muna da tambaya. Saboda me? Saboda su malaman su ne makanikan aurenka. In ba haka ba, sai ka je ka zauna auren ya lalace baka sani ba, kana sabon Allah. To yadda suke gyara maka aure, su kulla maka, ka zo sallah su koya maka, to haka in kana kasuwa sai ka haƙura ka zo ka tsuguna gaban liman, aka makalla, a gaya mana yaya kasuwanci yake a musulunci, a gaya maka ina riba take shiga, ina ne ba ta shiga. In ka shiga kasuwa da jahilci, a shekara ɗaya da uwar kuɗin da riba duk sai su zama riba, baka sani ba. So haka idan za ka yi siyasa, ka ce yaya ake yin ta a musulunci. Amma in ka kore addini a cikinta, to kuma kenan duk abin da za ka yanzu ya zama sabon Allah. Don duk abin da aka kore addini a cikinsa bai zama addini, bai zama mu'amala, zama sabon Allah. So da haka mu fahimci addini na hakika. Ba da zafin kai ake addini ba, da ilimi ake yi. Kuma in kai musulmi na ƙwarai ne, duk abin da aka kore addini a cika, ce a mu babu ruwanmu a ciki, mu duk abin da muke muna yi don addini ne. In muka same ka a kasuwa kana zaune, ka ce kana yi ne bisa ga tsarin Allah. Don haka a cikin ribar ka akwai haƙƙin musulunci, za ka cire zakka, za ka taimaki mabukata. In an same ka a ofis a zaune kana yi wa addinin ka ribaɗi ne, ta wurinka ba za a kawo musulunci hari a cuce shi ba. Kai defender ne, kana defending addini, ba a yadda a cuci addinin ka ta wurin. Kuma ka yi demonstrating karantarwar musulunci na adalci. Wannan shine a rayuwa kenan. Amma in muka cire musulunci a kome, to al'amarin ya lalace. Don haka masu irin wannan katsalanda, mutum ya jefa magana bai sani ba, to ya sani cewa wannan jahilci ne. Dole sai an zo gaban malamai an koyi yaya ake yin ta. Ka zaɓi malamin da ka yadda da shi, inda zai ce ma qala Allahu qala Rasulullahi, to insha Allah ta'ala zai karantar da kai hanyar da zaka iya yin kasuwa ka shiga aljanna, hanyar da zaka yi mu'amala ka shiga aljanna, hanyar da zaka yi aikin ofis ka shiga aljanna, kuma hanyar da zaka yi siyasa ka shiga aljanna. In kuka kora malamai a harkar kuma, to harkar ta zama ta shaidan, harkar shaidan kuma wuta ake zuwa da ita. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan.